Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokaci ya riske mu muna magana kan cewa littattafan da ake rubutawa tun daga karnukan da suka gabata zuwa rubuce-rubuce na yau, wanda galibi ana ɗaukar su daga hannun magabata suke. Misali, abinda Ibn Sina ya rubuta littafin shi Alkanun, wanda ya rayu a cikin karni na 5, da abinda Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya rubuta a cikin littafin shi At-Tibbun Nabawi, shi kuma ya rayu a cikin karni na 8 misali. Duka abin da ke ciki za mu ɗauke su a matsayin Tibbun Nabawi? Na ce a'a, idan mun ɗauka mun ƙarana abinda wato magabata manyan malaman hadisi suka yi wajen tattara hadisan manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi tun daga Imam Malik zuwa wato ƙarshen wanda ya yi rubutu daga cikin masu tattara hadisai, wato ana cewa Imamu Nasa'i shine kusan na ƙarshe-ƙarshe da wanda suka biyo mashi baya. To in ka ɗauka duka tattara wannan babukan da suke buɗawa a cikin littafansu su ce kitabu tib ko babu tib, ba daidai yake ba da rubuce-rubucen da aka yi daga baya-baya aka sa musu suna Tibbun Nabawi. Kamar yadda na bada misali, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ɗebi abubuwa da dama bayan da ya kawo shiryawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗansu tajriba da sauran wasu abubuwa, to kuma ya ɗebi waɗansu wato nazariyat na Ibn Sina. Ibn Sina kuma kamar yadda na faɗa, littafin shi wato ba littafi bane ba wanda ya rubuta shi akan maganar Tibbun Nabawi, ya rubuta shi ne akan abin da Allah ta'ala ya hore mashi na ƙwarewa a cikin sha'anin magani, da kuma abin da ya tafi ƙasashen Yunan da ƙasashen Girka da abin da ya tafi ƙasashen Indiya, tunda ya yi ƙoƙarin tattaro abubuwa game da sha'anin magani, kuma ya yi abin shi ne akan maganan wato gwaji da kuma tabbatar da abin da aka gwada. Wa in kana akwai hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke cewa addawa'u bi tajriba, wato magani gwaji ne. Wannan na cikin usulul tib da nake so insha Allah ta'ala nan gaba kaɗan zamu tattauna su. Wannan hadisi na cikin wato hadisai wanda zamu kawo su mu yi sharhin su game da abin da ya buɗe cewa wato sha'anin likitanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗa shi da ya ce addawa bi tajriba, magani gwaji ne. Idan aka samu gwaji na magani aka yi, maganin yayi, shikenan sai a shigar da shi ma damar dai bai zama haramun ba. Daga cikin wani hadisi daga cikin wato wannan usulul tib, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la ba'asa bir ruqa, la ba'asa bir ruqa ma lam takun shirkan, ba laihi ga magani, ba laifi ga magani in dai bai zamo shirka ba, ba laifi a yi magani in dai bai zamo shirka ba. Kenan shi ma wannan yana cikin hadisai da suke wato usul ne na sha'anin wato magani. To tunda ƙofa buɗe take ga masu buɗe shago, ga masu gina asibiti, ga masu rubuta littafai su ce wato wannan Islamic chemist ne ko wannan Tibbun Nabawi ne, to ya kamata a rarrabe tsakanin abin da yake na annabin ne da abin da yake gwaji ne aka yi aka samu. In an yi gwaji an samu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yabo ga wanda suka yi gwaji suka samu. In ka kuma ga wancan hadisi da annabin rahama yake cewa wa man tatabbaba wa lam yu'raf lahu at-tibb min qabl fa huwa daminun, wanda duk ya bada magani aka sha aka mutu, ko ya bada magani aka sha wata illa ta faru, walhali ba a san shi da harkan magani ba, karambani ne bai iya ba, to ya biya ran, ko ya ɗauki nauyin duk abin da aka samu na dameji game da shi mara lafiyan da ya ba magani. Kenan annabi ya ɗora alhakin wanda bai ƙware ba da sha'anin magani da ya ba da magani aka sha aka mutu, ko ya ba da magani aka sha aka talafa. Kenan in an samu ƙwarewa, aka samu gwaji, aka gwada abubuwa na magani ya zamo sun yi, kuma aka samu wato bai zama shirka ba, kuma aka samu bai zama haramun ba. Kamar wancan hadisi da Abu Dawuda ya ruwaito, likitan da yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina kashe kwaɗi ina haɗa da su a cikin magani, Annabi ce kar ƙara kashe kwaɗi, ma'ana ya haramta masa kashe kwaɗi. Da wannan ya zamo wato kashe kwaɗo a haɗa cikin ba ma cikin magani ba, Kamar tun da yake dai muhawara ce ta malamai, sha'anin cin kwaɗo halal ne ko haram ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da haramcin da ya sa wancan akan magana kwaɗo, cewa kada haramun ne kashe kwaɗo, sai wasu malamai suka tafi cewa to kenan cin kwaɗo haramun ne. Duk da yake dai ba wannan babin muke ba, ba cikin wannan layin muke ba. To cin kwaɗo yana iya zama haramun ne idan kwaɗon ya zamo irin kwaɗo ne na tudu. Aya can ta gabata, wato a cikin suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wato uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu mata'un lakum wa mata'an lakum wa lis-sayyara. Uhilla lakum saydul bahar, uhilla lakum saydul bahar wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. An halatta muku duk wani said, duk wata wato duk wata farauta, wa za a ce farauta ce irin ta ruwa, ma'ana naman ruwa gaba ɗaya ya halatta gare ku. Naman ruwa gaba ɗaya ya halatta gare ku. To amma wanda kuka kama da hannunku, kama daga kifi, kama daga dorina, kama daga kada, kama daga macijin ruwa, da duk wani abu a cikin ruwa ya halatta ku ci. Wa ta'amuhu, kuma abin da ya mutu daga cikin shi, Ibn al-Abbas ya ce wa ta'amuhu ɗin nan wato shine abin da ya mutu a cikin naman ruwa. Wa ta'amuhu hillul lakum a mata'an lakum, abin da ya mutu a cikin ku iske gashi a mace ku ɗauka, shi ma jin daɗi ne gare ku abin nan. Wali sayyara, haka nan ga matafiya. Shi yasa wato ya ce wato Imamu Shafi'i yake cewa wato abin da ke cikin ruwa, abin da yake cikin ruwa na farauta da wanda ya mutu aka ɗauka ya halatta hatta ga mai harama da hajji. Tun na san mai harama ga hajji an haramta mashi yin farauta, amma na naman bisa ruwa. Amma sauran nama wanda zai iya kamawa ta ruwa ba na tudu ba, ko iske ya mutu amma na ruwa ba na tudu ba, ya halatta. To wannan dan abin da ya ja muka tafi kan maganan wannan haramcin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ayyana akan wato naman kwaɗo da likita ya nemi yana so ya riƙa amfani da shi don ya haɗa magani. To sai aka samu mutum ya yi bincike abu na farko, kamin binciken yana da ilimi, sannan kuma binciken ya dace. Bayan ya dace kuma babu wani abu na haram a ciki, bai hada da giya ba ko najasa ko kuma abin da musulunci ya haramta, kuma aka dace babu wani abu na shirka a ciki, to wannan magani wato ya halatta, kuma ya shige cikin zumra abin da musulunci ya halatta a yi amfani da shi, ya shige cikin zumra na abin da musulunci ya yadda a yi amfani da shi a matsayin magani. Kenan in ka ɗauki wa'annan usul guda huɗu, wannan manyan hadisai guda huɗu wanda da su ake gina sha'anin magani gaba ɗaya, wannan ce insha Allah zuwa gaba za mu yi sharhin su. Manyan hadisan nan guda huɗu, hadisi na farko shine la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirkan, ba laihi ayi magani ko sha'anin ruqya inda ba shirka a ciki. Hadisi na biyu wancan na wato Imam Abi Dawuda na wancan likita da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan kashe kwado yayi amfani da shi a matsayin magani, annabi ya ce ba za a yi ba. Saboda me? Saboda wato naman kwado irin na tudu haramun ne. Kaga kenan maganar giya, maganar naman kare, maganar shan bammi duk ta taso a ciki. Sai kuma wancan ɗaya hadisi, wa man tatabbaba wa lam yu'raf lahu at-tibbu min qabl fa huwa daminun, wanda yayi sha'anin magani bai iya maganin ba aka mutu, aka sha aka mutu ko aka sha aka cutu, to sai ya biya ran ko sai ya biya wannan damejin. In aka samu wannan shine na uku, sai a ɗauki wancan abin da ma'aiki ya ambata, addawa bi tajriba, magani gwaji ne. Wannan hadisai na ce insha Allahu halkan mu ta uku za mu tattauna su ne a matsayin usulul tib bisa sharhin su da yadda malamai suka ɗauke su. Su ne asali na inda aka samu wannan kalmomi da za a iya cewa tibbun nabawi, abin da ya zo akan gwaji. To shi gwajin nan shi ma yana da iyakoki, yana da limitations. Wato bai halatta ba a ce gwaji an yi shi a wani yanayi wanda yake wato akwai tallafar da rai a ciki, kamar yadda yanzu ake sha'anin wato likitanci. Kaga lokacin Turawan Yamma da suka shigo Afirka sun yi ta kashe dubban ɗaruruwan mutane suna gwaje-gwaje da suna aikin likita. Sun yi ta ɓata sha'anin gawawwaki da dama, gawa ta mutu a ɗauke ta a yi ta faffarkawa, a yi ta yayyankawa, a yi ta tsatsar gajiyojinta da sauransu, ana bi don a tantance yadda za a yi sha'anin wani magani.
Wannan abubuwa dole za a ɗauki ma'auni na shari'a a kansu a cikin gwajin da annabi ya ce addawa bai tajriba, magani a gwada. In za a yi gwaji, wannan babu laifi a tabbatar da cewa gwajin an yi shi bisa ma'auni na shari'a. Kada a yi shi ya tsallake iyaka. Kada mutum ya haɗa magani yana son ya yi gwajin maganin don ya hidda maganin kasuwa al'umma ta amfana, kuma ya je ya samu wata al'umma ya ba ta maganin ba a tabbatar da tasirin ko rashin tasirin ko illa ko rashin illan maganin ba. Shi ma za mu zo mu yi magana insha Allahu ta'ala akan yadda ake gwajin magani na shari'a, yadda in an yi magani da me za a gwada, shin da dabbobi za a gwada ko ko da mutane za a gwada, ko ko a'a yadda za a yi gwajin ya kasance za a ɗauki tsura abin da ake haɗawa a jaraba hatsarin wato duk kayan haɗin, sannan a riƙa haɗa su ɗaya bayan ɗaya ana gwadawa. Wato ma'aiki ya yi magana kan a gwada magani in yayi ya shige cikin abin za a amfani al'umma da shi. To shi ma in Allah ya so ya yarda za mu shiga cikin nazariyat na mutanen yamma, za mu shiga cikin nazariyat na mutanen Yunan da maganganu insha Allahu ta'ala na shi Ibn Sina wanda ya yi a cikin littafin shi, wato littafin shi a Alkanun, game da yadda ya ake gwaji. Amma zahirin magana, kada mutane su ɗauka cewa duk in aka zo wajen gwaji, tunda annabi ya ce a yi gwaji wajen sha'anin magani, sai haka za a riƙa gwajin kowane iri. Gwaji ba kowane iri ya kamata a yi ba wajen ƙoƙarin tantance abin da ake ce ma magani. To in wannan ƙa'idoji guda huɗu suka haɗu aka samu magani mai amfani ga mutane, to alhamdulillahi za a iya ɗaukar wannan magani a raɓa shi da annabi, amma ba za a ambace shi a matsayin abin da annabi ne ya faɗa ba, sai dai a sa shi ƙarƙashin inuwa addawa bi tajriba. Annabi ya ce magani gwaji ne, an gwada wannan magani bisa lalura iri kaza da kaza da kaza, kuma an samu maganin nan mai amfani, kuma wato ya shiga kasuwa ko a'a ana ba marasa lafiya shi, ana ganin fa'ida hakan. Don haka yan uwa musulmi, ina kira zuwa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cin abincinsu ta wannan hanyar ne, su yi ƙoƙari su tsabtace abincinsu, su yi ƙoƙari su samu abin da annabi ya faɗa game da sha'anin ba da magani ya zama akwai ilimi ciki. Su yi ƙoƙari kar su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya a cikin abin da suka haɗa na magani su ce annabi ne ya ce bai ce ba. Kar su buɗe shago, kar su buɗe asibiti, kar su buɗe ɗakin shan magani su ɗauki suna su sa Islamic chemist ko markazu tibbun nabawi, su rubuta wannan, walhali abin da ke ciki ba dukka zallashi na annabin ba ne ba. Su samu dai wata fasahar su sanya saboda gudun shiga fitina ta man kazaba alayya muta'ammidan, wanda duk yayi mana ƙarya da gangan fal ya tabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisin yana da firgici, yana ta da hankali, kuma lalle masu harkar magani yanzu sun shige cikin fale tabawwa'un nan sosai, sun shige ciki ƙwarai, ko dan abin na da alaka da ana samun kuɗi ne a ciki, wallahu alam, amma dai sun yi zurfi a cikin fale tabawwa'u ɗin nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga darjewa, ya kuma sa mu yi kyakkyawan muwafaka insha Allah ta'ala. Za mu tsaya a daidai wannan halka ta biyu, sai Allah subhanahu ta'ala ya sake kuma haɗa mu a sati na gaba a cikin halka ta gaba insha Allah ta'ala. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.